Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin su muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamna ya aiwatar da kansa ko kuma su daga cikin mukarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Murjikon ma shirin kai balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar Zamfaran don kalato muku irin ababen da ke wakana a can, musamman ta wajen aiwatar da kyawawan tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
A wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga fadar shugaban ƙasa, inda gwamna Dauda Lawal tare da rakiyar wasu manyan jami'an gwamnatinsa, ciki har da mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Malam Mummuni da kwamishinar lamuran lafiya ta jihar Zamfara Dr. Nafisa Muhammad Maradun, suka rufa masa baya wajen karɓar wata gagarumar lambar karramawa da aka baiwa gwamnatin jihar Zamfara a matsayin jiha ta farko da tafi sauran jihohi a yankin arewa maso yamma yin abun a zo a gani ta ɓangaren inganta sha'anin kiwon lafiya a matakin yankunan karkara. Wannan lambar karramawa dai an gudanar da ita a wani gagarumin biki da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta shirya a babban ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa, inda kuma aka haɗa wa gwamnatin jihar Zamfara da cikin kuɗi na dala Amurka 500,000, kimanin naira miliyan 720,000 kuɗin Najeriya.
Zamfara State led the Northwest Zone with the best national performance on Indicator 2, State Executive Council engagement for PHC, reflecting strong executive oversight and follow-through on performance actions. The state also recorded leading performance in indicators 3, 4, and 13, highlighting visible political leadership, sustained community engagement, and commitment to improving local government chairman leadership. Well done, Zamfara State. Congratulations, Your Excellency.
The plaque first. And so Madam has just presented to them a check, apart from the plaque, a check of 500,000 US dollars. Please, a round of applause for Zamfara State. You can imagine, despite the daunting security challenges, they are still able to do this. Mr. Governor Dr. Dauda Lawal, we are proud of you. Keep up the good job. Please, a round of applause for them one more time. Thank you so much, Your Excellency. And we also want to appreciate the First Lady of Kwara State and Chairperson, Spouses of Governors Forum. And of course, we appreciate all that you've done. To the next zone.
The next zone for the award is the Southeast.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To da wannan kuma bari mu leƙa fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda a wannan makon da ya shige ne gwamna Dauda Lawal ya karɓi bakuncin sabon kwamandan sintirin Fansan Yamma da aka turo a wannan jiha, wanda ya kai masa ziyarar ban girma Tare jaddada mubaya'arsa ga ƙoƙarin da yake yi na taimakawa jami'an tsaro a faɗi tashin da ake na murƙushe matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma wannan yanki baki ɗaya. Ga dai yadda wannan ziyara ta kaya.
Ba da jimawa ba ne Manjo Janar Bello Idris Wara ya kama aiki a matsayin sabon kwamandan Sintirin Fansar Yamma da ke kula da yankin Arewa maso Yamma da wani ɓangare na Arewa ta Tsakiya, wadda ke da helkwata a nan Gusau. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya karɓi bakuncin sabon kwamandan da 'yan tawagarsa a fadar gwamnatin jihar ke nan Gusau, ya ce gwamnatin sa ta ƙara azama wajen agazawa jami'an tsaro a faɗi tashin su na kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta daɗe tana addabar jihar Zamfara. Gwamnan ya mace biyar daga cikin motocin nan masu sulke da aka fi sani da mai kunkuru guda 30 da gwamnatin jiha ta yi oda don ƙarfafawa jami'an tsaro sun iso jihar nan, yayin da ake sa ran isowar sauran nan gaba kaɗan.
Na farko, na yi masu maraba da zuwa wannan gida da kuma wannan jiha tamu. Kamar yadda muka sani, muna fama da matsalolin tsaro a wannan jiha, wanda shi sabo ne da shi da tim ɗinsu da aka kawo don su taimaka mana na yaƙin ta'addanci a Zamfara State. Na saurari jawabinsu, kuma ni ma na yi jawabi, kuma da ikon Allah za mu kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro da ke addabar mu a wannan jiha tamu, insha Allah.
Sabon kwamandan Sintirin Fansar Yamma, Manjo Janar Bello Idris Wara, ya ce jagorancinsa ya sake fasali tare da kawo wasu sabbin sauye-sauye don inganta wannan sintiri da manufar kakkaɓe 'yan ta'adda daga wannan yanki. Janar Wara, wanda ya nanata cewar sintirin zai baiwa jihar Zamfara fifikon gaske a matsayin ta na helikwatar 'yan bindiga da 'yan ta'adda a wannan yanki, ya nemi ci gaba da samun goyon baya da agajin gwamnati da al'ummar jihar don samun cikakken nasara.
It is important that we expedite so that we concretize our stay in Zamfara State, the epicenter of this problem, so that once we are able to uproot it from the epicenter, I am sure that banditry and terrorism within the northwestern region will be history.
Sabon kwamandan Sintirin Fansar Yamman, Manjo Janar Bello Idris Wara, wanda ɗan asalin jihar Kebbi ne, ya dai gaji tsohon kwamanda Manjo Janar Oluyinka Soyele, wanda ya yi murabus daga aiki a makonnin baya.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
To har yanzu dai muna a fadar gwamnatin jihar Zamfaran, inda a wannan makon da shige ne Gwamna Dauda Lawal ya hannunta wasu motocin shiga na alfarma sabbi kar ga shugaba da mambobin hukumar ɗaukar ma'aikata ta jihar Zamfara da kuma sakatarorin majalisun ƙananan hukumi 14 na wannan jiha, wani ɓangare na inganta ƙwazon aiki. Gwamnan ya dai gabatar da jawabi mai muhimmanci ga waɗannan jami'ai, musamman ta haujin tabbatar da ganin suna tsare aikin da aka ɗora masu don tabbatar da ganin an inganta rayuwar al'umma, musamman a matakin yankunan karkara.
Sake fasalin tsarin aikin gwamnati a kowane mataki na ɗaya daga cikin muhimman ababen da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta baiwa fifiko. A wani ɓangare na aiwatar da waɗannan sauye-sauye, ya sa Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da motocin aiki sabbi kar ga shugaba da mambobin hukumar kula da ɗaukar ma'aikata ta jihar Zamfara, kazalika da sakatarorin majalisun ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Gwamnan ya ce karamcin na da manufar ƙara bunƙasa ƙwazon ma'aikatan da kuma tabbatar da ganin suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
A wannan gida za mu raba ma sakatarori na ƙananan hukumominmu guda 14 sababbin motoci, wanda su ne za su rinka amfani da shi ko da su wajen gudanar da ayyukansu, insha Allah. Sai dai yana ƙara kira ga wannan sakatarori akan cewa ku tuna kuɗin al'umma ne, maƙudan kuɗi, miliyoyi aka sa aka saya wannan motoci. Saboda haka amana ce, dukiya ce wadda ya kamata ku kula da su. Zan sa ido, duk wanda bai amfani da motocin nan yadda ya kamata, to za mu hukunta shi ko shi waye. Kuma kamar yadda na yi Bayani da Turanci cewa daga 2026 watan 1 na January na ba da umarni akan cewa sakatarorin nan a riƙa canza masu wuraren aiki, ba su zauna a local government ɗinsu ba. Wataƙila in kana Shinkafi, za a iya kai ka Gumi ko Anka ko Talata. Saboda kuma na ba da umarni kada a bar sakatare ɗaya a local government ɗin shi, kowannensu a raba su wurare daban-daban, don dama amfanin su kenan, kuma shi yasa aka ɗauke su wannan ayyuka. Kuma yana ƙara kira gare ku, ku zauna ku haɗa kai da ciyamominku don yin aiki wanda zai kawo ci gaba a jihar Zamfara da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Da fatan Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya ci gaba da bamu nasara mu yi ayyukan gaskiya ga al'ummar jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Waɗanda suka amfana da waɗannan motoci dai cike suke da farin ciki da godiya ga gwamnan bisa wannan karamci, tare da jaddada aniyarsu na ci gaba da yin aiki tukuru don samun nasarar aiwatar da kyawun tsare-tsare da sauye-sauyen gwamnati mai ci yanzu a ma'aikatunsu daban-daban.
Ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa da tsayawa mu yi aiki, mu dage ƙafafunmu kai da ƙafa, mu yi aiki abin da ya kamata. Saboda haka a shirye muke 100%, kuma in Allah da za mu tsaya mu yi aiki yadda ya kamata.
Ya yi magana cewa za a jujjuya ku, sannan kuma za su yi kula da waɗannan motoci domin ganin yadda kuke aiki da su.
Alhamdulillah, haka ya kamata. Shi ma'aikaci kuma irin na ƙaramar hukuma, ai bai kamata ma a aje ka inda kake ba. Kamata ya yi a kai ka duk inda ya kamata, don aiki ake son ka yi, kuma shi zai sa ka yi aiki tukuru. Domin yanzu wanda a gida, alaji, siyasa muke lokacin is a political era. Wani nan mun yi siyasa kila guda da shi, wani ba guda mun kai da shi ba. Amma lokacin da na koma wani wuri ina sabo, aiki da ya kamata, aikin da ya kai ni shi zan yi bisa ga abin da ya dace. Babu wani siyasa, babu wani abu, zan tsaya aiki tsakani da Allah ya yi shi. Saboda haka wannan shi ya cancanta kuma ya dace. We have no any objection for that issue, insha Allah.
Me za ka ce ma sakatarorin 'yan uwanka da aka ba wannan?
Ina fata kuma ina kira ga sakatarorin 'yan uwana, kowane ya tsaya ya dage ga duk inda an ka kai shi, ya tsaya ya aiki irin da yadda ya kamata. Kuma da an kai ka babu korafi, inda ka tafi zuwa aiki, aiki an ka ɗauke ka, kuma aiki ka taho kuma aiki za ka yi.
Shugabannin ƙananan hukumomi su ne abokanan aikin ku.
Wannan gaskiya ne.
Kuma aikin ku ba zai nasara ba sai da goyon bayan su.
Wannan gaskiya ne.
Wani kira gare ku?
To, muna kira ga shugabannin ƙananan hukumomi da kada su ɗauke mu kamar a abokanan gabansu. Abinda an ka kawo mu aiki, an ka kawo mu. Mu kamar muna riƙa masu aiki ne. Wani abu duk wanda chairman ka son ya yi shi, ba shi yiwuwa in babu sakatariya ga local government. Saboda haka mu abokan aikin su ne, kuma muna kira gare su da kada su ɗauke mu abokan haɗa ko abokan gaba ko abokan wani abu ko abokan ƙiyayya. Mu 'yan uwansu ne masu riƙa masu aiki 100%, insha Allah.
Hannunta waɗannan motoci dai na zuwa ne kimanin watanni 2 bayan da gwamna ya hannunta irinsu ga shugaba da sakatare da kuma mambobin hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To yanzu dai ba mu fito fadar gwamnatin jihar Zamfara ba, inda a makon da shige ne gwamna Dauda Lawal ya gudanar da wani taron sirri da shugabannin ƙungiyoyin ƙodago na ƙasa reshen jihar Zamfara, inda kuma aka cimma matsaya kan tunkarar wasu matsaloli da ma'aikatan jihar nan ke fuskanta, musamman abin da ya shafi ma'aikatan kiwon lafiya da kuma aiwatar da sabon tsarin albashi mafi kankanta na naira 70,000 ga manyan ma'aikata a wannan jiha. Ga yadda shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfaran ya wakilan fadar gwamnatin jihar Zamfara bayani game da irin matsayar da aka cimma a lokacin taron.
Taron da aka gudanar a cikin sirri tsakanin gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal da shugabannin ƙungiyar ƙodago na jiha ya tattauna tare da cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa da suka shafi aiwatar da Tsarin albashi musamman ga ma'aikatan kiwon lafiya da kuma sabon tsarin albashi na naira 70,000 ga manyan ma'aikata a wannan jiha. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Kwamar Sani Halliru, wanda yi wa manema labaran fadar gwamnati jawabi game da ababen da aka cimma a lokacin taron, ya ce taron ya yi armashi matuƙa. Ya yi bayanin cewar taron ya tattauna rashin aiwatar da tsarin albashi na musamman ga ma'aikatan jinya da ungozoma da sauran ma'aikatan kiwon lafiya da ke jihar nan in banda likitoci, matsalar da ta haifar da tserewar waɗannan dangogon ma'aikata zuwa wasu jihohi makwabta. Ya ce Gwamna Dauda Lawal ya aminta da kafa wani kwamiti da zai yi aiki don ba da shawara kan yadda za a aiwatar da wannan tsarin albashi na musamman ga waɗannan dangogon ma'aikatan kiwon lafiya, ƙari ga aminta da ɗaukar sabbin ma'aikatan jinya da ungozoma a wannan jiha.
Mu haɗu da gwamna don mu haɗa mai gaskiyar da wasu ba sa gaya mashi. Misali, mai girma gwamna ya zo ya iske mu da dilapidated education and health sector program. Gurɓatattu, mara kyan gani, mara kyan zama. Ya zo ya yi declaring gaugawa, dokar ta ɓaci. Kuma ba da baki ba, ya bi da ayyuka, ya yi gine-gine, an yi ƙarin albashi wasu wurare, amma wasu ba su same shi ba. Wannan ma'aikatan lahiya ba su samu ba. Not knowing that ita harkar kiwon lahiya integrated services ne, kowa sai ya yi. In record bai nan ya baka kati, likita bai iya duba ka. In mai awo bai nan ya auna ya baka result, baka da lahiya ta ƙwarai. Idan wanda zai baka magani bai kusa, baka da abin da za ka yi an rubuta mashi. Amma an waye gari an ƙara ma wani sashe, so mun faɗa mashi gaban ita kwamishinan lahiya cewa an yi deceiving ɗin shi, kuma ya yarda. Because inda da ta ɗauko file ɗin collectively ta zo da shi ta bashi, zai yi abin da ya kamata. To sannan an zo wurin ƙarin kuɗin 70,000, an yi ma junior staff, ba a yi ma senior ba. Kana da ma'aikaci, masinjan ka ne, amma yana ansa kai da ka je ka yi karatu shekara 30, shi da ya tai ko firamare bai yi ba, yana ansa albashi bambancin ka da shi bai wuce 5,000, 6,000 ba. Duk mun faɗa mashi gaskiya. Kuma abin da ya sa muka je da kan mun faɗa mashi, su waɗanda da gani duk tare da kai, kai kan zaɓe su. Saboda ba su iya hitowa su faɗa ma ɗanyen gaskiya. Mu ko muna iya hitowa mu faɗa ma ɗanyen gaskiya. Ya ce ba haka ba ne. Na ce akwai wanda ya faɗa maka a Yariman Bakura duk aikin da kai radiography yanzu guda a gare mu cikin shida da a gare mu cikin jihar ga. Na faɗa mashi akwai wanda mun yi karatu da shi a ENT. Mun fara aiki da shi a Farida Hospital, yanzu yana Kebbi. Na ce mishi the same thing na koma na UI wanda na yo tare da shi muka zo muka fara aiki, the same thing yanzu yana Kebbi. Muna samun brain drain, ba mu da ma'aikata. Yanzu in ka je asibiti za ka isko department takwas wanda kowane ana son kowane kyada, amma sai ka isko nasu guda huɗu. To, immunity zai je zanna, tiyata zai zannawa, ko ko ɗakin mata da an kawo tiyata, ko ko ɗakin na mata masu rashin lahiya, ko ko ɗakin maza mara lahiya, ko ko ɗakin maza da an kawo tiyata. So wannan ya yi crippling ɗin aiki a Zamfara. Ai an gurgunta. Yanzu ka diba Nasarawa, komi an yi ma asibitin nan, amma nurse huɗu gare ta. Muna da ma asibitin da ba ma likita, nurses ɗin kamar jan ɗinta. So kuma suna ta draining. To nan take ne ya hidda circular wanda ya ce ma ita kwamishina a je a shirya da ɗaukar ma'aikata. Yanzu haka har ya sa mata hannu. Kuma 650. Sannan magana wannan matsala da muka karanta mai ta rashin ɗora ma'aikatan lafiya bisa tsarin su, ya sa kwamiti wanda an rantsar da mu tun jiya. Kuma ya jaddada ma head of service da establishment commissioner da dukkan sandai a je a zanna a kai ƙarshen abin nan da sauri a kawo mai ya sa mashi hannu. So wannan dai shi ya kawo mu, kuma alhamdulillah mun tattauna mun fahimci juna da shi.
Ta ɓangaren su manyan ma'aikata na jiha?
Baka ji abin da ce ba kenan. Na ba da magana wa'annan wa'anda a sama. Ai over deduction ne an kai masu na revenue PAYE. Yanzu ya yarda ya yi over, za a gyara shi. Kuma za a yi gyaran da ya kamata.
Taron ya kuma tattauna game da abin da ya shafi matsalolin da aka fuskanta wajen aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta na naira 70,000 ga manyan ma'aikata a wannan jiha. Shi ma da yake jawabi, wakilin shugaban ma'aikatan jinya da ungozoma na jihar Zamfara, Kwamar Hussaini Shemuri, ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa ɗaukan matakan ganin ya biya buƙatun mambobin ƙungiyar.
Mun rubuta takarda, muna son mu ga mai girma gwamna domin matsalar nurses, malaman jinya da ungozoma na jiha, saboda matsaloli da muke ta tattaunawa tun watan 6 har yanzu. Mun je yajin aiki, mun dawo, an ta kwamiti, mun fahimci cewa akwai issues. Matsalan nan ba za a yi solving ɗinta ba in ba mun ga shi mai girma gwamna ba. Kuma alhamdulillahi ya ansa kiran mu, ya gayyace mu. Na zo a matsayin in wakilci chairman da yake Allah ya sa ya yi tafiya Abuja akan wani national issue na nurses. Mun zo mun ma gwamna bayani, mun gaya mai matsalolin da nurses suke ciki. A farko ya gaya mana cewa he was not happy, muna ta yajin aiki, muna ta me. Mun gaya mai to mun so mu gan shi, Allah ya sa ba mu gan shi ba. Daga ƙarshe mun fahimci juna, an yi da yarurruka sosai, kuma ya fahimce mu. Mun gaya mai abin da ya sa muke wannan saboda abubuwan da suka taso na health sectors. Ita asibiti team ne, ba za ka zo kana aiki ku biyar ba, ka ɗau mutum guda ka fifita shi a wani abu baka ba wani ba. Kuma mai girma gwamna ya fahimci wannan. Sannan mun gaya mai wannan abun ya kawo matsaloli da yawa. Mafi yawancin mutanenmu da ke da experience a asibitota suna barin jiha. Idan ka diba Yariman Bakura, za ka ga duk masu speciality ɗin nan sun bar wurin saboda ba wannan adjustment din, ba promotion, babu komai. Kuma alhamdulillahi mai girma gwamna ya fahimta sosai. Sannan ya yi magana da kwamitin da ya sa akan wannan, ya ba su mandate cewa they should come su yi abubuwan da ya kamata with immediate effect, su kawo mashi ya yi approving. Kuma alhamdulillahi a wurin ya gaya mana cewa saboda mun gaya mai akwai shortage na nurses, ya yi approving za a ɗau nurses 631 da nurses da midwife across the state saboda a rage issue na manpower shortage, insha Allah.
Akwai wani abu da kuka tattauna bayan wannan?
Eh, gaskiya mun tattauna abubuwa da dama, musamman abubuwan da suka shahi musamman nurses da midwife. Mun gaya mai cewa akwai abubuwa da yawa waɗanda ake buƙata, kuma ya ce mana insha Allah za a duba, kuma ya ce mu rubuto abubuwan nan mu sa su through proper channel, insha Allah duk zai diba. Kuma magana cewa ba a ganin shi, ba a ganin shi, shi bai yarda da ba a ganin shi ba, ai gashi yanzu mun gane shi. So alhamdulillah, gaskiya discussions din is very fruitful, kuma muna godiya ga mai girma gwamna da ya ba mu dama irin wannan. Kuma gaskiya mun yi farin ciki sosai, abin ya ba mu irin sha'awa, kuma muna da tabbaci yanzu insha Allah abubuwan da muke nema very soon nurses da midwife na jiha za su dara insha Allah.
Ƙarshe, menene saƙonka ga dukkanin ma'aikatan?
Eh, na farko dai ina kamar yadda na sani ma'aikatanmu mutane ne wanda ke da haƙuri, kuma kamar yadda suka gani an kawo wannan gaba, muna tunanin gaba ce wadda ta ƙarshe, domin in ka ga gwamna ai ka kai ƙarshen matsala. So muna tabbata musu za mu bi abubuwan nan, kuma kowane lokaci insha Allahu za su samu labari wanda zai tabbatar da cewa abubuwan nan da muke gaya musu gaskiya ne. Kuma saƙon da suka bamu mu gaya mai girma gwamna da duk abin da suke tunani su faɗi, wallahi mun faɗa mashi.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To daga fadar gwamnatin jihar Zamfara, shirin Daga Fadar Gwamnati zai leƙa Zaria a Jami'ar Ahmadu Bello, inda a makon da ya shige ne Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da ƙaddamar da ɗakin karatu na zamani da ya gyara a sashen kula da kimiyyar siyasa da hulɗa tsakanin ƙasashe, wato Political Science and International Studies na wannan jami'a, a wani ɓangare na gudunmuwarsa ga ci gaban wannan makaranta wadda ta yaye shi. Ga dai yadda wannan biki ya gudana.
Aluta! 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 Agency! Agency Rigadu!
Ƙaddamar da ɗakin karatun na zamani a sashen nazarin kimiyyar siyasa da hulɗa tsakanin ƙasashe na Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria da Gwamna Dauda Lawal ya yi, wani babban buɗi ne ga ƙoƙarin da jami'ar ke yi da bunƙasa sha'anin karatu daidai da zamani. Aikin, wanda ƙungiyar tsoffin ɗaliban sashen hulɗa tsakanin ƙasashe na jami'ar ta ƙirƙira, Gwamna Dauda Lawal, wanda shi ma tsohon ɗalibin sashen ne, ya ɗauki nauyi, yana da manufar bunƙasawa da sauƙaƙa yanayin samun kayan karatu ga ɗalibai daidai da ƙarni na 21. Gwamna Dauda Lawal ya ce karamcin wani ɓangare ne na gudunmuwarsa ga ci gaban tsohuwar makarantar tasa a matsayin mai da biki.
To alhamdulillah, kamar yadda muke cewa ko da yaushe shine duk wanda yake da hali Wanda ya amfana da wannan makaranta kamar yadda muka amfana, muna kira gare su su ba da tasu gudunmuwa ko ya kalilan take. In aka samu mutane da yawa, kowa yana ba da wannan gudunmuwa, zai taimaka ta ci gaban ilimi a wannan makaranta, a wannan gefe namu da ma Najeriya baki ɗaya.
Me ya ja hankalinka, Excellency, wajen gudanar da wannan aiki?
Wato babban abin da ya ja hankali na, na tuna lokacin da nake ɗalibi a wannan makaranta da irin yadda muka amfana, da yadda abubuwa suke da sauƙi a lokacin, da kuma irin yadda muka sami kanmu yanzu a ƙasar nan na abubuwa sun yi nauyi, rayuwa da makamantansu. Na ga ni da Allah ya ban dama shine in ba da tawa gudunmuwa ko da ya take don ci gaba da ilimi a wannan makaranta, a wannan sashe namu, a kuma wannan ƙasa tamu mai albarka.
Mataimakin shugaban Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa ci gaba da ba da gudunmawa da yake yi ga ci gaban jami'ar ta fannona daban-daban, yana mai bayyana sa a matsayin abin koyi ga sauran tsoffin ɗaliban jami'ar.
Abubuwa ne da ya saba yi da tun kafin ya zama gwamna, kuma da ya zama yake ɗorawa a kai. Kuma ba abin da za mu ce masa illa mu gode masa kuma mu fatan alheri ga shi, kuma sauran tsofin ɗaliban su yi koyi.
A jawabansu daban-daban, shugaban sashen nazarin kimiyyar siyasa da hulɗa tsakanin ƙasashe na jami'ar ta ABU, Dr. Muhammad Lawal Tafida, da shugaban ƙungiyar tsoffin ɗaliban sashen hulɗa tsakanin ƙasashe, Ambasada Muntari Abdu Kaita, sun nanata irin tasirin da aikin zai yi ga harkokin karatu da bincike a jami'ar, wadda ke sahun gaba a sha'anin bunƙasa ilimi a Najeriya.
Muna murna ƙwarai a cewa yau mun gama wannan ɓangare na gyaran wannan wurin karatu da shekara 2 kenan da ko rabi aka fara maganar. Wadda yau cikin ikon Allah komi an gama, an yi lafiya, an gama lafiya.
Ɗakin karatun na zamani dai na da sassa daban-daban da ɗalibai da masu bincike ke matuƙar buƙatuwa da su a zamanance, tare kuma da samar da kyakkyawan yanayi da intanet mai ƙarfin gaske.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah mun gode. Dauda a gwamna a Zamfara shi